Okay. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin wannan littafi na Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari. Insha Allah za mu tashi hadisi na 924, 924. Kana hadisin yana cewa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala, ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi sab'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da abubuwa guda bakwai. Wani hana an sab'in, kuma ya hane mu waɗansu abubuwa guda bakwai. Ya umarce mu da waɗansu abubuwa guda bakwai, kuma ya hane mu da waɗansu abubuwa guda bakwai. Amarana bi iyadatil marid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da gaida mara lafiya. Gaida mara lafiya. Mutum bai da lafiya, ka samu labari ka gaishe shi. In ya yiwu ka ziyarce shi. In bai yiwu ba, yanzu Allah ya hore hanyoyi na sadarwa, sai ka buga masa, sai ka gaishe shi, ka yi masa addu'a. Wannan umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kai haka, ka bi umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. Za mu kai gare shi, waɗansu suna gani ma wajibi ne, tilas kai haka. Da wannan umarnin amarana, ya umarce mu, wato wajibi, in ji waɗansu malamai. Na dai kenan, wattiba'il jana'iz, da kuma bin jana'iza. Ɗan uwa musulmi ya rasu, ka samu labari, to ka bi jana'izarsa, ka je a yi sallah da kai, in ya yiwu ka bi har zuwa rufe shi, in kuma iya nan ka samu hali ka dai bi, wato ka bi wannan umarni. Da kuma yana da kyau, kuma akwai lada mai yawa ko? Yau in ka halarci sallarsa, sallar jana'iza, kana da ƙiraɗi na lada kamar girman dutsen Uhudu. In ka halarci rufe shi makabarta aka je da kai can, kana da wani ƙiraɗi na lada shi ma kamar girman dutsen Uhudu. Kaga in dai mutum ɗan cincilakan neman lada ne, yana neman ina hanyoyin lada suke, zai yi wannan. Alaysa kazalika? Kuma ba tare da wahala mai yawa ba. Ita jana'iza yanzu ba ƙasa ake tafiya ba. Akwai motoci wanda za su ɗauki mutum, kuma akwai motoci da za su dawo da mutum. Kuma mutum ya samu wannan ladan mai ɗimbin yawa. Sannan na biyu kenan. Sannan sai babin da muke magana. Wa tashmitil atis, gaida mai atishawa. Ko? Da mutum ya atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamukallah. Yawwa. Kaga wannan bayanin sai ya gabata hadisin satin da ya wuce, hadisin da ya gabata. To kuma ya zo a cikin Fathul Bari juz'i na 10 shafi na 603. Ya ce Ibn Daqiq al-Eid ya ce zahirul amr, zahirin umurni wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, zahirinsa alwujub, shine wajabci. Waɗannan abubuwa guda bakwai da ya ce, da aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu yi su, to zahirin wannan umarnin shine wajabci, kamar yadda na fara bayani. To kenan wajibi ne mu yi su. Wa yu'ayyiduhu qawluhu fi hadith Abi Huraira.
Wato hadisin Abu Hurairah yana ƙarfafa wannan maganan cewa wajibi ne. Hadisin Abu Hurairah abinda yake cewa fa haqqun ala kulli muslimin sami'ahu an yushammitahu. Haƙƙi ne, kaga fa haqqun, haƙƙi ne akan kowane musulmi. Idza sami'ahu, idan ya ji shi ya ce ya atishawa ya ce alhamdulillah, to haƙƙi ne ya ce masa mai yarhamuka, ya ce masa yarhamuka. Haka ma akwai hadisin Abu Huraira inda Muslim, haqqul muslimi alal muslimi sittun, haƙƙin musulmi akan musulmi abubuwa ne guda shida. Fa zakara fiha idza atasha, idza atasa fa hamidallaha fa shammitu. Idan ya atishawa ya gode wa Allah, to kai ka gaishe shi ka ce masa yarhamuka. Na kaga kenan waɗannan abubuwa duka in ka duba, in ka lura da wannan hadisan, duk haƙƙi ne, duk haƙƙi haƙƙi ne. To kenan wajibi wajibi ne. An ce haƙƙi ne, haƙƙi na akan ka. Ai wannan kaza haƙƙi na ne akan ka. Me yake nufi? Tilas, wajibi, yau tilas ne ka yi me wajibinka ka yi me. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da sigar wannan hadisan guda biyu duka. Haka ma ya zo a wajen Bukhari min wajen akhar an Abi Hurairata khamsun tajibu, kaji khamsun, abubuwa biyar, tajibu lil muslimi alal muslimi, suna wajaba ga musulmi zuwa ga ɗan uwansa musulmi. Abubuwa biyar, to kuma su ne waɗannan da muke ambata. Wa zakara minha at-tashmit, ya ambaci wannan gaisuwa ta atishawa, ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamuka, yarhamukallah. Kaga tajibu hamsun, tajibu, abubuwa biyar suna wajaba, so kenan wajibi ne. Kuma wannan hadisin ya zo a wajen Imam Muslim. To kaga sai na huɗu. Na huɗu shine Ibrahim al-Muqsimi, wato kuɓutar da mai rantsuwa. Idan ɗan uwan musulmi ya rantsuwa, kai ƙoƙari ka kuɓutar da shi daga rantsuwar da yayi. Na daidai ka gazgata shi. Yawwa, in ya rantse ka gazgata shi. Sannan fatum di ma aka sama bihi akhukal muslim, kai ƙoƙari ka zartar da abin da ɗan uwanka musulmi ya rantse a kansa. Ana fahimta ai ko? Yawwa. Wato kenan kaga akwai haɗari ko? Wato kenan ba a tsammani ko da wasa ɗan uwa musulmi ya rantse akan ƙarya. An lura da wannan hadisin ko? Babu shi. Saboda haka aka ce wajibi, domin muna magana wajibi. Wajibi ne idan ya rantse ka tabbatar da bai yi kafara ba. Duk hanyar da za ka bi ka taimake shi ya zama ya zartar da wannan rantsuwar da ya yi, cewa ya rantse sai ya yi, ko ya rantse ba zai yi ba, ko ya rantse wani abu, to ka taimake shi wato ya zartar da wannan abin domin kai ya kafara rantsuwarsa. Kaga aka fara na farko, abin da za ka yi shine ka gaskata shi, ka yadda cewa rantsuwar nan da ya gaskiya ce. Sannan ka taimake shi ya zartar da abin da ya rantsuwa a kansa. To yawanci duka kaga mun saki koyarwa ta musulunci, alaysa kazalika? Yadda ake ta rantsa-rantsa ba kai. Eh wallahi tallahi billahi. Kuma yawancin rantsa-rantsen da ake yi duka ba su wajaba ba, ba tilas ba ne sai an rantse. Amma saboda rantsuwa an ɗauke ta ba komai ba, shi yasa ake yi. Yawanci ba sai an rantse. Kuma rashin gaskiya yi yawa. Ƙwarai da gaske. Kai kana sai da abinka, ya zo zai saya. To me sai ka rantse cewa kaza yake? Kaga ba fa'ida, ba dalili. Dan me sai ka rantse? Eh wallahi na dawo. Saboda rantsuwa an maida ita kamar shan ruwa. Ta ma fi shan ruwa sauƙi. Abinda bai cancanci mutum wani ka dawo, eh wallahi na dawo. Tun yaushe, wallahi tun shekaran jiya na dawo. To wace ka rantse? Kawai ka dawo, eh na dawo. Shikenan. Na? Sokotawa.
Kuta suna irin wannan rantsuwar ƙwarai da gaske. To saboda rashin sanin girma da darajar rantsuwan ne shi yasa ake yin ta. Amma da an san girma da darajar rantsuwar da ba za a yi ba. Muna yara, na ji na taɓa faɗan wannan. Akwai wani mutum wanda ake kira Buba, da ba na iya tuna me ya faru da shi, sai ya je kotu, sai ya rantse akan ƙarya. Ƙwarai da gaske. A kotu ya rantse akan ƙarya. So mutumin nan a kasuwar Gumi ya ƙare, ya lalace, ya rame, daga nan ban san mutuwa ya yi, ƙwarai da gaske. To sai ya zama sara a wajen yaran Gumi a wannan lokacin. Da kayi wa annabi sai to rantsuwar Buba. Ƙwarai da gaske. Ci a wallahi ba zan yadda ba. Ƙwarai da gaske, rantsuwar Buba. Wato ka yadda rantsuwar Buba, wato mutum ya yadda rantsuwar Buba. Ya da ta kama shi. Ƙwarai da gaske. Ka gani? Me zan yi? Na'am? Eh, mugun suna. Ya mugun suna. Tuna. To sai na gaba ko? Sai nasrul mazlum. Nasrul mazlum na biyar kenan. Taimakon al-mazlum wanda aka zalunce shi. Dan uwanka musulmi an zalunce shi, ka taimake shi. Yawwa. Yawwa, shine ce a nan ya ce yutawajjahu al-amru bihi ala qadari ala man qadira alaihi. Wanda ke da ikon taimakonsa, taimakon wanda aka zalunta, to ya taimake shi. Walam ya khaf dararan, kuma kai wanda za ka yi taimakon in ba ka tsoron wata cuta, wani abu ya biyo baya wanda zai cutar da kai, to ka taimake shi. Yawwa, an zalunce shi, to ka yi ƙoƙari ka karɓo masa zaluncinsa. Wani abu ne, ka yi ƙoƙari duk yadda za ka bi ka ga ka kuɓutar da shi ko ka karɓo masa abin da aka zalunce shi. Idan ba wani abu, idan wani abu ba zai biyo baya, bayan wani abu zai biyo baya. Kaga mu a nan idan hukuma ta kama wani ƙila ko akan kuskure ko kaza kaza, so ana amfani da ƙarfi, ana amfani da kuɗi, ana amfani da matsayi, sai a karɓo shi. Ai ana yi ko ba yi? Ana yi. In kotu ne sai a belo shi, in haka dai. Amma waɗansu ƙasashe na Larabawa in an kama mutum, ai mutum bai isa ba. A kama mutum wai ka je a sako shi, ai sai a kama da mutum. Kai ma sai a haɗa da kai. Ƙwarai da gaske.
Kotu ta Najeriya ta yanke hukunci cewa terrorism. Amma kuma gwamnoni
Wurinsa, gwamnonin su can. Ok.
Kotu ta yanke hukunci cewa abin da yake
Eh, ta'addanci ne. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai.
Amma wai ga gwamnoni suna zuwa Sokoto.
Eh, wato abin da ke nan, wato su ma 'yan ta'adda ne wannan gwamnoni. Su ma 'yan ta'adda ne, amma ta'addancin su bai fito fili ba. Na nashi ne ya fito fili. In suka samu damar su yi abin da ya yi, to za su yi. Ƙwarai da gaske.
Goyon bayan su.
Eh, sun da ɗaure masa gindi. Ƙwarai da gaske.
Alƙawarin za su yi, za su yi yadda za su
To. Shi ne. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Saboda ya shafe su can. Da wani ɗan arewa ne sai dai ya mutu. Eh, ba wanda zai kula da shi. Kalli wanda aka ɗaure cikin arewa kaza kaza. Akwai wani wanda aka yi haba haba a je a kwanto shi ko kaza, babu shi. Ga ma waɗanda ake kashewa. Daga sun je kai shanu ko kai wani kayansu na sayarwa na kasuwanci. A kashe su, a ƙona motarsu da kayansu, ko shi kenan. Ba abin da ke faruwa kenan ba. Ƙwarai da gaske. Amma wannan ɗan ta'adda ne, kowa sun ɗan kuma kowa sun ta'addancin da yi. Kotu ta gaya mana ta'addancin da ya yi. Ƙwarai da gaske. Aka ɗaure shi. Tuna. To wannan kenan.
To sai na shida shine ifsha'us salam ko wa sallama, ay nashruhu wa iza'atu wal iktharu minhu. Shi wa sallama, yawaita yin sallama. Yau akwai hadisi can, ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Assalamu alaikum. Kuma ba assalamu alaikum ne, kalmomi ne ba su rage ka da komai ba, ƙwarai da gaske ba su ƙara ka da komai. Akwai 'yan kasuwan sallama. Abu Huraira ba ɗan kasuwa ba ne, yakan je kasuwa kaɗan, shi me yake so a kasuwa? Ya yi sallama an sa masa, shi kenan, an shi ya ci riba kasuwancinsa kenan. Ya yi sallama, assalamu alaikum, an sa masa, assalamu alaikum, an sa. Sai da gaske. Da sannan ai mun ambaci yawan sallama sahabbai, in wani ɗan abu ya kare su daga nan zuwa nan suka sake haɗuwa, kuma sai su sake sallama. Saboda haka yawan sallama yana da kyau. In an samu hali sai a kara da maimakon assalamu alaikum a kara da rahmatullahi ko assalamu alaikum rahmatullah, a kara da wa barakatu wajen yi da wajen ansawa duka. Mun san ladan wannan. Wannan shine na shida, ifsha'us salam. Da sai na bakwai shine ijabatu da'i, karɓawa mai kira, mai da'awa, karɓa masa. Dan mutum ya gayyace ka zuwa ga al'amuransa, in kana da hali ka je ka karɓa mu kiransa. Limamun Nawawi cikin sharhin sana ga abin nan ga Sahih Muslim, juz'i na 14, shafi na 32, yake cewa almuradu bihi, abin da ake nufi da shi shine adda'i ila walimatin wa nahwiha min at-ta'am. Idan aka kira ka zuwa walima ko makamancin walima na abinci ko wani ɗan shirya wani kaza, da Allah na gayyata, zai yi ai. Eh, mu ne kila al'adunmu haka ba abin nan da ƙwarai da gaske, amma ba wani abu ba ne kamar malam nan sai ɗan yanka wani ɗan rago haka ya ce da Allah ina gayyatar abin nan, ƙwarai da gaske, sai mu je mu sha, sai mu yi addu'a, sai mu tashi, Allah ya saka da alheri. Ƙwarai, al'ada ce mai kyau, amma ba ma yi. Alaysa kazalika? Ba ma yi.
Malam, kamar suna ce.
Sunna ce.
Za a iya sa shi a suna.
Gashi gayyata, an ce gayyata, an gayyace ka, gashi al-Imam an-Nawawi ya fassara gayyatar.
Misali kawai, ba wai wani dalili.
Da ƙwarai da gaske.
Kawai mutum ya decide ya shirya
Ƙwarai da gaske, sosai sosai, akramakallah, sosai, gayyaci mutane. Eh, ƙwarai da gaske, sosai sosai. To na to wannan, to karɓa wannan gayyatar, kaga in mun kula da farkon maganganun mu ko cewa wajibi ne an gayyace ka, to wajibi ne ka je, sai dai akwai lalura karɓaɓɓiya wadda ta hana ka, to sai ka faɗa da Allah ina da lalura kaza, gashi gashi, a yi haƙuri, amma saura sai su je. Ah, eh, alal muslimi, yawwa. Wai ina so in lalaba masa ko wata gayyata ta wanda ba musulmi ba. Eh, haƙƙin musulmi akan musulmi. Eh, ƙwarai da gaske, haƙƙin musulmi akan musulmi. To kenan gayyatar kafiri ba ta ciki. Yawa, in ma ka karɓa gayyatar kafiri akan wani abu wanda yake na halal ne, to ba akan wajabci ba. Kana ka fahimce ni ai, ba akan wajabci ba. Yawa, wannan akan zamantakewar ku ne, kana iya gayyatar sai na iya gayyatar ka, ana zaune lafiya. Eh, na'am, ko maƙautaka, barakallahu fi, ko maƙautaka, wannan ba laifi. Alaikum salam wa.
Cikin sallan gawa da matsayin zama kuma zaman gaisuwa.
A bai zaman gaisuwa, zaman gaisuwa bai da wani matsayi. Ba wanda ya ce ai zaman gaisuwa. Ko kusa kwana ɗaya, kwana biyu ko kwana uku babu shi. Ko kwana bakwai babu shi. In an yi rasuwa Aka kai maras abin nan mamaci gidansa, aka dawo, to duk wanda ya samu hali ya je gida ya gaishe ka ya wuce. Amma ba wani zaman dirshan na karɓa gaisuwa. Ba shi, ko cin abinci. Yau kaga cin abinci ma, domin duk wanda suka je kawai abin nan, mutumin da ya lalaba ɗan aljihunsa wani abu sai ce ai can a yi rasuwa. Sai je ya tare. Daga ya ɗan yi bacci can a jima kaɗan sai a kawo abinci. Ƙwarai da gaske. Ci abinci ya ƙoshi, can abin da ta Allah ya ji kansa, Allah sai ya tashi. Da yake yana ji ai ba a zama da dare ko? Ana zama to da ana zama da dare za ka samu irin su. Ƙwarai da gaske. To shi ne, to ba a yi kawai. Balle abin nan na uku. Addu'ar uku ake cewa ko? Addu'ar uku, addu'ar bakwai, addu'ar 40, duk wannan. Har 80, kaga mala ya ce haka akwai 80. Kaga wannan duk wannan bidiyoyi ne kamar da aka sani.
Wanda suke har na bayan shekara.
To ka gani? Shekara ta ka gani? Ba wanda ya ce haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba, kuma bai taɓa umarni a yi ba. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya taɓa yi. Eh, ƙwarai da gaske. Saboda ba a yi. Addu'a tana nan. To kuma Allah shi ne yake karɓa kai kaɗai. Ko biyu ko uku ko kaza, kai addu'a Allah zai karɓa. Ba sai an taru ba, ba sai an yi wani bakwai ko uku ko kaza. Allah zai karɓa. Ƙwarai da gaske. Sannan kuma wannan ukun ko bakwai ba wanda baka da nassi wanda ya ce ma a yi, sannan kuma baka da nassin da ya ce za a karɓa. Ba shi. Allah ya sauka. To mu je. Ga sannan, okay, to, na'am. Na'am. Wa barakatu ta'ala ko? A shi, wa rahmatullahi wa barakatu. Abin da aka rawaito kenan, wa rahmatullahi wa barakatu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, ko wa barakatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abin da aka rawaito kenan. To sannan salamu alaikum, ai an sha magana a kansa. Ba ma larabci ba ne salamu alaikum. Ya kauce wa ƙa'idoji na larabci gaba ɗaya. Salamu alaikum Hausa ne. Sallama ce ta Hausa. Salamu alaikum ta mata ma. Salamu alaikum. Suke yi. Ƙwarai da gaske. Haka suke yi. Amma ko dai kalma ko ta zama mu'arrafa ko ta zama na kira. In ta zama mu'arrafa za ka samu ta alif da lam. Assalamu alaikum. In ta zama na kira za ka yi mata tanwini a ƙarshen ta. Alaysa kazalika? Salamun alaikum. To ko ka ce assalamu alaikum ko ka ce salamun alaikum. Amma salamu alaikum wannan an hausantar da sallama. Yau an hausantar da sallama. Wajen an shi a ce me ake ce? Amin alaikum salam. Shi ma haka ake ce. Amin, shi ma ba wannan amin ɗin. Ina ji su waɗanda suka ƙirƙiro amin ɗin ƙila sun yi itibari cewa sallama addu'a ce. Haka ne? In ce assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata gare ku. Haka ne ko? To kafin su su ansa su ce to amin. Sun karɓi addu'a yau sannan wa alaikum salam. To amma dai ba a samu wannan amin ɗin ba. Kawai assalamu alaikum wa alaikum salam. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Idan mutum ya ce ma assalamu alaikum, kana iya ce masa assalamu alaikum. Salamu alaikum, kana iya ce masa shi ma salamu alaikum. Ko wa alaikum salam. Allahu a'lam. To sannan ya ce wani hana an yau abubuwa guda bakwai shi ma da aka nemi ko? Wani hana an khawatim zab. An hane mu daga sa zobe zabba, khawatim, zabba na zinare. Haramun ne namiji ya sa zoben zinare. Yawa. Maza ba sa ado da zinare sai dai mata. Mata suna iya sawa, suna iya warwaro na zinare, suna iya zobe na zinare, amma ba namiji ba. Wa an aniyatil fiddati ko? Yawa, haka ma aniya, wato kofuka ko kuma plate plate na silba, na azurfa, a sha ruwa ko a ci abinci, shi ma an hane mu, an hane musulmi su. Ana fahimta ai ko? Na biyu kenan. Wa an Mayasir, mayasir. Shi wannan mayasir ko dai jam'u misara, Ko jam'u misara, ko kuma za mu kai gare shi jam'u mi'isara. Yawwa, me ma'anarsa? Wani shimfiɗa ne kamar yadda ya zo a cikin annihaya. Wita'a yani mahshuwun yutraku ala rahal ba'ir tahta raki. Wani shimfiɗa ne wanda ake bari a bayan raƙumi, wanda ke shimfiɗa a kan siddin raƙumi, wanda mutum yake hawa, wani abin hawa, wani shimfiɗa ne na ƙawa wanda ake ɗorawa a kan siddin raƙumi, mutum ya hau ya zauna. To shi ma wannan an hana, ba a yi. Kaga kenan mu nan ai bai shafe mu haka ko, tunda mu ba al'adunmu ba ne hawa raƙumi, sai ‘yan kaɗan can gefen Nijar, yawa, gefen Nijar har ma cikin Najeriya, iyaka da Nijar, suna da al'adar raƙuma. Yawa. To na, to shine ko dai misara, yawa, ko kuma kamar yadda zuwa cikin sharhin Annawawi, malamai sun ce jam'u mi'sara bi kasril mimi. Yawa. Wani abin shimfiɗa ne kanatin nisa'u yada'nahu li azwajihinna, wanda mata suke ɗorawa wa mazansu ala suruji, akan sirdi, sirdi suruj. Kaga sirdi, yau asalin sirdi ai larabci ne. Suruj, sirid da jam'in sird. To me ɗaya ɗayan suruj? Suruj jam'i ɗaya, sarj, sirdi kenan, sarj. To a hankali sai Hausa suka maimakon sarj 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 sai aka mai da sirdi, amma asalinsa larabci ne ƙwarai da gaske, asalinsa larabci. To shine nan ya ƙara ya ce wa kana minal marakibil ajam, yana daga cikin ababen hawa na me? Na ajamawa, na ajamawa. Kuma wai kunu minal hariri, akan yi shi ne da alhariri. Kaji inda harancin yayi ƙarfi ko? Saboda amfani da alhariri haramun ne. To kuma wai kunu minas sufi wa gairi, ana yin na sufi, sufi gashin dabbobi ai ko an san wannan. Wakila abin nan akshiya lissuruji, duk da abu ɗaya ne. Wani shimfiɗa ne, marufi na sirdi sirdi, yawa, tuttakhazu min alhariri, wanda ake yi daga alhariri. To sai na gaba, na gaba ya ce wal qasiyya, haka ne ko? Haka ne? Wal qasiyya ya zo a cikin annihaya shi ma, siyawun min kattanin, wani tufa ne shi ma ake yi na kattan, na auduga, makhalutun mi haririn, wanda ke cakudawa da alhariri, ke cakudawa da alhariri, yu'ta bihi min Misr, akan zo da shi daga Misra. Kuma wannan qasiyya, wannan sunan qasiyya, nusibat ila qarya, an dangana sunan ga wata alƙarya ala shati'il bahar, wadda ke bakin kogi, bakin kogi, qariban min Tinnis, kusa da wani gari da ake kira Tinnis. To wannan alƙarya yuqalu laha alqassi ko alqissi. Ana fahimta? A wajen ahlul hadith shine bil kasr qissi. Domin a ƙara fahimta, kaga qissi sunan garin kenan, inda ake yin wannan saƙar, wannan tufan. To in ana so a jingina wannan tufar zuwa garin, sunan garin qissi ko qassi, ya za a ce? Alƙassi ko alƙasiyya ko alƙissiyya, ba haka ba? Yau kenan tufan ƙauyen da ake kira, ana fahimta ko? Yau shine ƙissiyya. To sannan wal istabrak wad dibaj, wannan sun fito fili, istabraki da dibaji. Yawwa, wannan sinfani nafisani min alharir, sinfi ne guda biyu masu daraja. In an ce istabrak wanda Qur'ani ya zo da shi, dibaji wato sinfi ne guda biyu masu darajan gaske min alharir, su ma daga tufa, daga alhariri ake yin su, da su ma amfani da su haramun ne.
Ana fahimta ai ko? Sannan sai na gaba ko? Wal harir, da tufan alhariri, tufan alhariri. Ya zo a cikin Sahih Bukhari hadisi na 5837, wa an lubsil hariri, an hane mu daga ɗaura ko amfani da tufan alhariri, waddi baji, da tufan dibaji, wancan alhariri da muka yi magana mai tsada, wa an najlisa alaihi, ko kuma mu zauna a kai, zama kawai an hana mu, ba a zama akan alhariri, ba a ɗaura shi, an hana. Ana fahimta? A nan ya ce wa hiya hujjatun qawiyya liman qala bi man'il julusi ala alhariri. Wannan hujja ce mai ƙarfi wanda ga wanda ya ce dama can an hana zama akan alhariri, kuma huwa qaulul jamhur. Wannan shine fadar jamhurin malamai cewa ba a zama, zama ma ba a yi, balle a daura. Akwai wani malami da ake kira Ibn al-Majishuni wanda ke ba maliki ne. Akwai kufiyuna, akwai waɗansu daga cikin abin nan shafi'awa, su suna gani ana iya zama, ana iya zaunawa. Amma dai tunda akwai nassi kaga ba a yi. Haka ya zo a cikin Fathul Bari, sharhin Bukhari, Sahihul Bukhari, juzu'i na 10, shafi na 293. To amma ya ce wa yustasna min zalika, an toge ma yulbasu lid darurati, akwai abin da ake ɗaurawa na alhariri saboda lalura, lihikkatin, saboda hikka, wato hikka, wato kaman jikin mutum yana ƙaiƙayi, kaman a ce yana misali ƙazuwa, misali yau ƙazuwa, yana ƙazuwa. Kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari hadisi na 5839 daga hadisin Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, ya ce rahasan nabi sallallahu alaihi sallama, annabi sallallahu alaihi sallama ya yi rangwame, rahasa yi Zubairi, ga sahabi Az-Zubair da kuma Abdurrahman, sahabi Abdurrahman, fi lifsil hariri, wajen ɗaura tufan alhariri, ya yi musu rangwame su ɗaura shi lihikkatin bihima, saboda ƙazuwar da ke tare da su. So ƙila ma'ana kenan ɗaura shi yana kawo waraka yawa ga wannan nau'i na rashin lafiya. To saboda lalura su an yi musu rangwame su ɗaura, ko kuma duk mai irin wannan lalurar an yi masa rangwame ya ɗaura. To ƙarshen hadisin ya ce a cikin wannan hadisin akwai fa'idoji masu yawa. Ya yi bayanin haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi kamar yadda muka ji. Halaye ne da yawa. Wato haƙƙinsa lokacin da yake da lafiya, ya zai taimake shi, ya zai barantar da shi, haƙƙinsa in baya da lafiya gaishe shi, haƙƙinsa yana raye, haƙƙinsa yana mace lokacin da ya rasu. Duk wannan hadisin ya yi bayani. Wa inda alhaja, sannan in akwai buƙatar neman taimako ko kuma ɗauki gudunmawa a taimake shi, shi ma wannan hadisin ya bayani. Wa hina ya kawo alaihi zulmun, lokacin da aka zalunce shi a taimake shi. Yawwa. Fa tansurahu wa tarudda lahu haqqahu, ka taimake shi ka maido masa haƙƙinsa. Haƙƙin madiyan kana aw ma'anawiyan, wani abu ne material ko kuma wani abu ne na ma'ana. Wato haƙƙin ka dai ne, in kana da hali, in kana iyawa ka taimake shi, in kana iyawa ka taimake shi. Haka ma jabrul khatira, wato irin ka ƙarfafa masa gwiwa, ƙarfafa masa gwiwa idan ya kira ka zuwa ga walimarsa ko hidimarsa ka karɓa masa. Sannan in ka haɗu da shi kai masa sallama, in ya rantse kai ƙoƙarin kuɓutar da rantsuwarsa. Ai kaga duk wannan hadisin ya yi bayani akan waɗannan abubuwan ko? Allahu a'lam. Sai mu je babi na gaba. Babu kaifa tashmitu man sami al Man sami al'adisati, haka ne ko? Haka ne? Yawa, ya ake gaida wanda aka ji ya yi atishawa. Kaga mun ambaci wani abu daga ciki can baya ko? An karɓo hadisi na 929 a waje nan. Na 920 da 29. Can babi na 418. Hadisi an karɓo shi daga Abi Hamza, Abi Jamra. Ƙala ya ce, Sami'tu ibn Abbas ya ƙulu. Na ji Abdullahi ɗan Abbas yana cewa iza shimmita, yana cewa idan aka gaida shi, idan ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, aka gaida shi aka ce masa yarhamukallah, to sai ya ce afanallahu wa iyyakum minan nari yarhamukumullah. An fahimta ai ko? Abdullahi dan Abbas idan ya atishawa ya ce alhamdulillah, sai aka ce masa yarhamukallah, sai ce afanallahu wa iyyakum, Allah ya ba mu lafiya da ku, tare da ku, Allah ya ba mu lafiya, wato minan nari, daga wuta, Allah ya tsirar da mu daga wuta, yarhamukumullah, Allah ya yi muku rahama. Abin da yake cewa kenan. Amma Shehul Albani ya ce hazihi ziyada, wannan ƙari, a fahimta da kyau ko? Hazihi ziyada afana Allah wa iyyakum minan nari, ai ƙari ne daga duk inda muka fito ko? Yace wannan ƙari lam ajid laha shahidan, ban samu wani shaida wanda zai ƙarfafa ta na hadisi ingantacce wanda zai ƙarfafa wannan ƙarin fil marfu, a cikin hadisi marfu'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ban samu ba, in ji al-Imam Albani. Yace fala ibn Abbas, watakila Ibn Abbas radiyallahu anhu lam yakun yaltazimuha, shi kansa baya lizimtar wannan ƙarin wanda ya ƙara akan yarhamkumullah da ya ce. An lura da abin da yake faɗa? Wannan ƙarin wanda Abdullahi dan Abbas ya yi, afana Allah wa iyyakum minan nari, al-Imam Bukhari ce ya duba bai samu wani shaida na wani hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ke karfa wannan magana. Yace saboda kan yake shawarar shi kansa Abdullahi ibn Abbas ba yakan yawaita faɗan wannan ba. Ya dai faɗa kuma an ruwaito. Wa yuqalu hadha aidan fi ziyadati Ibn Umar. Za mu kai ga wani ƙari na Abdullahi dan Umar can hadisi na 420. Fa kun min dalika ala dhikrin, ka tuna wannan. Fa innal ahadith al marfu'a, hadisai wanda aka samu su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, innama fiha yarhamukallah. Abin da ke ciki kawai shine yarhamukallah. Ana fahimta abin da ke ƙoƙari kal'ati, kamar hadisi wanda ke tafi ba'dahu wa gairihi. Faltizamu sunna, ka kalli wannan lizimta sunna, abin da aka samo marfu'an daga Annabi sallallahu alaihi wasallama aula, shi yafi. Ana fahimta? Yawa, tare da girman Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. An fahimta ai ko? Yawa, tunda dai ga abin da aka samu daga Annabi sallallahu, ba wani abu ne wanda ba a samu ba, an same shi, to ai amfani da abin da aka samu kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yafi. Kaga bai yi suka ba, bai, amma dai kaza yafi. Yawa, ƙwarai da gaske. Bismillah. Sai mu je ga hadisi na gaba. Hadisi na gaba, hadisi 930, 930. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo shi daga Abi Hurairata radiyallahu anhu, kala ya ce kunna julusan inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa atasa rajulun, sai wani mutum ya atishawa, fa Allah, sai ya gode wa Allah, sai ya ce alhamdulillah. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa yarhamukallah, Allah ya maka rahama. Thumma atasa akhar, sai wani ya atishawa a nan dai zaune.
Falam yaqul lahu shay'an. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komai ba. Faƙala, shi sai wannan wanda ba a ce masa komai ba sai ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, radatta alal akhar, ɗayan ka ba shi ansa, wato ka shammat, wato ka gaida shi, ya atishawa sai ka ce masa yarhamukallah, walam taqulli shay'an, amma ni na atishawa ya Rasulullah baka ce min komai ba. Yake tambayarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa, qala, sai manzon sallallahu alaihi wasallam sai ce innahu hamidallah, lokacin da ya atishawa sai ce alhamdulillah, sai na ce masa yarhamukallah, wasa katta, amma kai da kai atishawa sai kai shiru, sai na ƙyale ka. Sai ƙwarai da gaske. Su kenan in mutum ya yi atishawa ya yi shiru sai a ƙyale shi. Abin nan kamar yadda abin nan muka yi, abin nan Malam Ahmad ne ko? Sai ƙyale shi. Ya yi shiru sai ka yi masa shiru. Ya ce alhamdulillah sai ka ce masa yarhamukallah. Ana fahimta ai ko? Ya zo a cikin sahihain Bukhari da Muslim, hadha hamidallah, wannan ya gode wa Allah, wa innaka lam tahmadillah, kai kuma ba gode wa Allah ba, sai daga na ƙyale ka. Al-Hafiz fil Fatih ya fada a cikin Fathul Bari juz'i na 10 shafi na 100 na 610, ce qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce muqtada hadha al-hadisi, abin da wannan hadisin yake nuni zuwa gare shi, anna man lam yahmadillah, ka gani ko, duk wanda bai gode wa Allah ba, lam yushammat, ba za a gaishe shi. Ya atishawa bai ce alhamdulillah ba, ya ƙyale shi. Na'am, bai yi ba. Yawa yawa, to ba to duk kenan wanda yayi irin wannan shi ma sai ya ƙyale shi. Abinda yake nuna kenan kamar da al-Imam Nawawi ya faɗa. Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, misali wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ma wane ne wanda manzon Allah ne da kansa ya yi atishawa, ya yi masa addu'a.
Bai mayar
Wannan addu'a in aka duba da bakin manzon Allah, yaya misali ai za a iya cewa shi su waɗannan
Shi kenan kakasu ta yanke saƙa.
Tun da daga bakin manzon Allah critically ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba ƙaramin addu'a ba na cin manzon Allah.
Ya ce mutum yarhamukallah.
Shi ne abin da nake
Wannan maganar taka tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ka san muhimmancin ta, za mu kai gare shi. Yahudawa sukan zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su yi atishawa har ma ta ƙarya. Asham! Sai ce alhamdulillah. Ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce musu me? Yarhamukallah. Shi kuma manzo da ya gane haka sai dai ya ce hadikumullah. Sai Allah shirye ku. Eh, ƙwarai da gaske. To kaga magana ka akwai ta. Yahuda sun gano muhimmancin yarhamukallah ƙwarai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Eh, tun daga bakinsa ne ƙwarai da gaske, baki mai tsarki. Eh, sallallahu alaihi wasallam. To addu'a ce muhimmiya. Shi yasa ai wasu suke damuwa idan ba su ji manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce musu yarhamukallah ba. Saboda ko da ko kuskuren su ne, ko da kila ba su lura cewa ba su ce alhamdulillah ba. To kaga domin su gyara nan gaba. Yawwa, to shi ke kawo wannan damuwar. Ba su ce alhamdulillah ba, manzo sallallahu alaihi wasallam bai ce musu yarhamukallah, to sai su damu. Ba su gano cewa manzo kuskuren su ba ne ba. Yawwa, to daga nan sai su gyara. To mu je. To sai ce yau, to fa aqalla alhamd wa tashmit, mafi ƙarancin alhamdulillah kai atishawa, mafi karanci da mafi ƙarancin yarhamukallah da zaka karɓa masa, an yusmi a sahibahu, ka ji yadda shi wanda ya yi, ko kai da kace alhamdulillah ka ji yadda wanda ke kusa da kai, wanda kake ƙaunar ya ce maka yarhamukallah.
Ana fahimta ko? Yawwa. Wa yu'khadhu minhu annahu idza ata bi lafzin akhar, idan mutum ya atishawa ya zo da wani lafazi gairil hamd, ba alhamdulillah ba, ya faɗi wani abu can daban. La yushammat, sai a ƙyale shi, ba za a karɓa masa ba. Ana fahimta ai ko? Ina da lokaci mana minti 5, ok. Akwai na'am, kamar yaya? Yanzu sai a ƙyale shi. Allah ya ambata, amma ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin Allah? Bai fi shi sanin Allah ba, kuma bai fi shi sanin subhanallahi ba. Amma ya ce ga yadda ake yi, alhamdulillah ake cewa. Kwarai da gaske. To kuma ma in ka ce subhanallah a irin wannan matsayin, me ma'anarsa? Ai alhamdulillah din da ka ce, ka gode wa Allah da ya baka damar yin atishawa wanda yake lafiya ce ka ƙara, sai ka gode wa Allah akan wannan damar da ya baka. To amma in ka ce subhanallah, a wani matsayi ne ake cewa subhanallah? Ai a wasu matsayi ne in wani abubuwa suka faru masu ko ban tsoro ko masu marasa ke ko masu ban mamaki, suka ce subhanallah, ka tsarkake Ubangiji akan wannan abin da ka gani. Haka ake subhanallah. So kenan kalmomi ba jefa su ake anyhow ba, kowanne da matsayinsa. Sannan kuma mafi karanci an ce a yi sai a yi, ba a ce a yi ba kar a yi, ya isa.
Malam, afuwan, ƙasar Hausa yawancin wasu sannu suke cewa.
Eh, za a ce sannu. Eh, sai shi ma sai ce sannu sannu. Eh, shi ma ba da abin nan, ba da asali. Eh, sannu sannu, a sannu, a babu wani sannu sannu. Alhamdulillah ake cewa, yarhamukallah. Eh, ba sannu sannu ba. Alaikum salam wa rahmatullah.
Wanda za ka samu yana sai ke so jama'a, sai ka samu daga cikin wasu sai amfani da wancan abu da manzo Allah sai ka sun ce shi Allah. Shi wannan menene matsayin shi, malam?
Eh, suna cewa ne shifakal Allah, wato sun fahimci, wato domin akwai hadisi wanda za mu ke gare shi. Wani ya atishawa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya, sai ya ce masa yarhamukallah, sai ya ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haza mazkumun, wannan baya da lafiya, yana fama da mura. Eh, amma dai a nan bai ce masa shifakallah ba. Haka ma za mu tarar da wani hadisi wani makamancin su can gaba. To addu'a ne ya yi masa wannan wajen hadisai, ya ce Allah baka lafiya. Ai ko da Hausa na wannan, ya yi atishawa ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ai kowa ya fahimci baya da lafiya. Ko da Hausa ne ka ce kai wani Allah ya baka lafiya, ai addu'a kai masa. Ana fahimta ko? To shine wannan. To sannan akwai magana hamma da muka yi satin da ya wuce ne ko? Yawa, Annabi kamar malam ne ya tambaya ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ina hamma, wannan hamma ne ko? Yawa, eh. Hamma da gyatsa, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi? Eh, shine. Sosai sosai. Malamai dai sun ce akwai hadisai amma duka mursalai ne, wato ba hadisi marfu'i daga manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya magana hammar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma ba wani hadisi wanda aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hamma, babu. Saboda ai mun ambaci hadisai cewa hamma daga shaidan ne, haka ne ko? To ina manzo sallallahu alaihi wasallama da shaidan? Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ai ya ba da labari cewa shaidaninsa shi ya musulunta, haka ne? To kaga ina magana ya sa shi hamma? Ba irin mu ba ne sallallahu alaihi wasallam. So ba a ruwaito manzo sallallahu alaihi wasallam yana hamma ba, ba a ruwaito ba. Yawa, amma ba wani hadisi kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka daga sahabbai ne suka ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya hamma. Yawa, haka ma gyatsa, shi ba a ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gyatsa ba.
Afuwan, da kuma wannan ma. Ai, dariya kakakakaka irin yadda muke.
Eh, bai wannan.
Har mu
Babu wannan. Ai wannan ba ma sai an ce ma baya yi ba. Yau ko hankalinka zai baka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai irin wannan damar. To balle ma baya yi, baya yi. So baya gyatsa manzo sallallahu alaihi wasallam irin Irin gyatsa a ɗin nan. Yawa, me yasa baya yi? Ai gyatsa tana zuwa ne ta idan mutum ya cika cikinsa, ya ƙoshi. To kuma shi kuma baya wannan. Yaushe manzo sallallahu alaihi wasallam ya cika cikinsa wanda har ya zo cikin, zai zo cikin mutane yana gyatsa? Babu shi. Cewa ba taɓa ruwaito manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi gyatsa ba a gaban mutane ko kusa. Ba taɓa yi waɗannan abubuwa guda biyu. Na'am. Amma sai ya nemi tsarin shaidan, ai shaidan ne mun ambata ai ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaidan ne ai. Sai ya kori shaidan. Sai ya kori shaidan. To tofi, yau alaikum salam wa tofi, to wannan shi ma bai zo ba, wato tofi suna yi ne a zamshan cewa sun bar bakinsu shaidan ya yi musu tofi sai su tofar. Kwarai da gaske abin da suke yi kenan. Yau amma dai ba shi. Kwarai. Na'am. Alaikum salam. Alga ta malam, na'am.
Da hamma malam hannu ya kamata mutum ya
Yawwa.
Sannan share majina mana, idan mutum na share majina da dama ba ka hannu ka ci ba.
Ba kai ba. Eh, in ka gani. Yawa, idan mutum ya hamma, to zai rufe bakinsa ko dai da hannunsa na dama, shi hannun dama ko ta ko ina kana iya rufewa ta haka domin hannu ne mai tsarki. Kana iya rufewa ta nan. Amma hannun hagu sai dai ka sa nan ta baya. Yau saboda ba a tabbatar da tsarkinsa ba ko rashin ƙwayoyin cutansa ba. Ƙwarai da gaske. Sannan idan da yawa majina, yawa ba daidai ba ne shi mutum da ya share majina da hannunsa, to shi ne zai ji kunyar ya miƙa wa wani hannunsa. Ba wai wani ma ya ƙyamaci ya karɓi hannunsa ba. A'a, ya kamata ya ji kunyar miƙa wa wani hannunsa domin hannunsa baya da kyau. An san majina kuma an san cutar majina, an san ƙwayoyin cutar da ke ciki. Idan ka bashi hannu, ƙila Allah da ikon sai ya yaɗa wannan abin zuwa ga wanda ya bashi hannu, alaysa kazalika? So kana iya ƙin bashi hannu, ce hannunka da majina. Sai assalamu alaikum, na ga ka shafa majina hannunka. Eh, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. To na, kamar, wa alaikum salam wa rahmatullah, alga ta malam. Cikin sallah, eh. Shi ma in mutum bai da lafiya, to kamata ya ɗan kiyaye. Amma share majina ko fyat majina a cikin sallah in ya zama dole ba ya ɓata sallah. Domin ba wani harafi ba ne, ba wani abu ba ne da ya fito daga bakinsa. Ba ya ɓata masa sallah. Amma dai ba daidai ba ne yana cikin mutane, musamman in ya kasa kare hancinsa duka. Ƙwarai da gaske. Sannan lokacin da yake faci majina da wani ƙyalle ko kaza, ai wannan ƙyallen yana iya cika ko kuma gefensa abin nan majina ta fito ta shafi wani. Yawa. So ma'anarsa shine idan mutum bai da lafiya ya yi tanadi tunda ya san haka, kuma ya koma baya can yadda ba zai cutar da mutane ba. Abin da ya kamata ya kenan. Allahu a'lam. Na'am. Alaikum salam wa. Akan carpet? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan to ba su dai kyauta ba, ka in wuce wuri. Ba a yi. Ina? Eh, ƙwarai da gaske Allah ta malam. Ba daidai ba ne domin carpet ɓangare ne na masallaci. Haka ne? Kuma masallaci dole ne a tsaftace shi daga cuta. Na ɗaya dai a matsayinsa na masallaci dole a tsaftace shi a matsayinsa na masallaci. Sannan waje ne na mutane, da mutane suke zuwa domin ibada. To ka shafa akan carpet, ka ɗaga yanzu yanzu wani ya zo yana so ya nafila raka'a biyu, ya sa hancinsa a wajen. Kaga wani irin cuta ne wannan. Ka gani? Allah ɗaya san irin zunubin da mutum zai ɗauka. To sannan kuma Allah ɗaya san me zai yaɗa. Alaysa kazalika? Ɗaya san me zai yaɗa. Kuma dai ina ji kila ba ƙauye ne. Akwai da gaske malam. Na ji ba ƙauye ne. Ai mutumin da ya saba da mutane ya saba, ai ba zai yi wannan ba. Mutumin da ya rayu cikin mutane, ya san tsafta, ya san kaza, ya yi wannan? Babu. Ba zai yi ba. Da jahilci, barakallahu fi, ƙauyanci da jahilci. Allah ya sa mu gane. Allah ya shirye da mu. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah ya tsare mu, ya tsare mana ƙasar mu. Allah ka tsare mu, ka tsare mana ƙasar mu. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mana ƙasar mu daga nau'in wasu 'yan ta'adda da suke so su kawo ƙasar nan hari. Ubangiji Allah ka tsare mu, ya Allah ka tsare mu, ya Allah ka tsare mu. Allahumma kfina anhum bima shi'ta. Allahumma kfina anhum bima shi'ta. Allahumma kfina anhum bima shi'ta. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ubangiji Allah, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'in mu baki ɗaya. Allah ka ba mu dama da ikon tuba zuwa gare ka, kuma Allah ka karɓi tubar mu. Allah addu'o'in da muke yi, ya Allah ka karɓa mana, ya Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Allah ka ji kanmu, ka ji kan magabatan mu. Allah ka ji kanmu, ka ji kan magabatan mu. Ya arhamar rahimin, ya zal jalali wal ikram. Ya Allah idan ka tashi karɓar rayukan mu, Allah ka cika mana da imani. Allah ka cika mana da imani. Allah ka cika mana da imani. Ka cika mana da kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.